To, a nan akwai wata shubuha kafin mu shiga cikin bayanin farkon suratul Fatiha. Shine kira'o'in nan guda 10 da sun ka inganta cikin tafsiri ana taujihin su, wagga kira'a ta zo da kaza, wagga kira'a ta zo da ta kaza, wanda yana daga cikin shubuhohin da in an ka zo kan kira'a sai an warware. Na biyu, akwai kira'a shadha, wadda wannan kira'a shadha ita ta rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku da mun ka faɗa a farko. To ita wannan ba ta kai ƙarfin wannan ba, amma ba a watsar da ita. Kenan muna da ilimin da zai muna taujihi yadda za a haɗa ƙira'a mutawatira da mutawatira, tunda duk wajen Allah suke, Allah bai ƙarya. Alaƙa da bayani kan munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura, haka ne ko? To yanzu fatihar da za mu shiga, shin menene munasaba tsakanin farkonta da ƙarshenta? An gane ko? Dole sai an fiddo wannan. Yawwa, shikenan bakinsu. An gane ko? Akwai littafi da mun ka faɗa a jiya, sunansa Marasidul Matali' fi Tanasubil Maqati'i wal Matali' na Imamu Suyuti. Marasidul Matali' fi Tanasubil Maqati'i wal Matali'. Marasid da sadun ne, jam'i na marsad. Inna rabbaka labil mirsad, waq'udu lahum kulla marsad. Matali' kuma jam'i ne na matla'. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Maqati' kuma jam'i ne na maqta'. Marasidul Matali' fi Tanasubil Maqati' wal Matali' na Imam Suyuti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To yanzu za mu fara mu ga wace sura ya fara da ita. Da yake Imamu Suyuti ya fara wani littafi, amma shi bai fara da suratul Fatiha ba, saboda wasu surori shi Imamu Suyuti bai haɗi munasaba tsakanin farko da ƙarshe ba. To mi yasa? Saboda yana ganin suna magana ne akan maudu'i ɗaya. Kenan maudu'in da aka fara a kan shi, shi aka ƙare da shi. Kenan babu buƙata sai an yi mi, sai an kawo wata munasaba. Muna ji ko? Akwai littafin At-Tanasub Bayna Suwar fil Muftatahi wal Khawatim, ta'alif Dr. Fadil Salih Samarra'i. Shi ko nace littafi biyu ne ya hada cikin littafi ɗaya: munasaba tsakanin surori da ƙarshensu, da kuma munasaba tsakanin surar da ta ƙare da wadda za ta zo mi bayanta. Kowane sai mishi nashi littafi, domin akwai bambanci tsakanin farkon sura da ƙarshen sura, da kuma ƙarshen sura da surar da za ta zo bayanta. Mun gane bambancin? To sai mu koma cikin littafin nashi mu gani. Wagga ma taba'a thaniya ce take hannuna. An gane ko? Taba'a athaniya. To sai yake cewa nan cikin inda ya fara da bayani kan wato munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Mun gane ko? Shi ya kawo munasaba tsakanin farkon Fatiha da kuma ƙarshenta. Ba sai na ja larabcin ba dole, saboda in ce sai na bi larabcin ɗaya bayan ɗaya, lokaci sai canye muna lokaci. Amma dai abin da ya kawo sai ya ce: tabda'u suratu bi qawlihi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ba da shi alhamdu take fara ba? Godiya, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaga dukkan yabon nan, wani na iya cewa to ai ba a ce kullal alhamdulillahi rabbil alamin ba, ko ba haka nan ba ne?
Kaga ga shubha ta da ana iya zuwa da ita, a ce aka maka Allah ka ce dukkan yabo, kuma mu ga an ce kullu, sai a ce al jinsiyya ce, dukkan jinsin yabo. Akwai al jinsiyya, riƙe da kyau. Na gaya maka in kana son ka san ma'anonin al, tana ɗaukan ma'ana daban-daban sun kai 11. Ita al ɗin nan da kaka gani, ka diba cikin wani littafi, ba ni nice ba ha, ka diba cikin manya-manyan littattafan nahawu, amma zan baka littafi guda, Mughnil Labib an Kutubil A'arib libni Hisham al-Ansari. Sai ya ce maka al tana zakkowa kaza da ma'ana kaza, kaza tana ɗaukan ma'ana kaza, sai ka riƙe. Kaga cikin 11 ɗin nan an ka fara tawuliliya da kai, wace ta aka nuhi? A ganin in ka ce jinsiya ce, ana nufin dukkan jinsin yabo. Sai a ce to babu misali, sai ka ce ko dan Qur'ani yuna Allah ya ce wal asr, sai ce mi innal insana. Kaga innal insana kana iya cewa dan adam guda, tunda insana an ka ce, ba ce annasu ba. To amma da yake da yawan jama'a ke nufi, sai an ka ce illal ladhina amanu, ba a ce illal ladhi amana ba. Shi yasa karatu sai da hujja da dalili. Muna ganewa, ba harkar rigima bace. To almuhimmu, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Kina al sai ta zamanto jinsiyya ce, ko ta zamanto istighraqiyya umumiyya. In an ce istighraqiyya, asalin istighraq daga ghariqa ne, ya nutse, ma'ana dukkan yabo ya nutse cikin ta. Umumiyya kuma ta haɗe komi da komi na yabo. Mun gane wannan? To lillahi ya tabbata ga Allah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin talikai. Da shi ta buɗe ko? Sai ya ce wa khatamat, ta karkare, ta kai ƙarshe, bi qaulihi subhana, inji Ustaz Dr. Fadl Samarra'i, da fadar Allah subhanahu wa ta'ala, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ko ba haka dan ba ne? To ina munasaba take tsakanin harko da ƙarshe? Sai ya ce wal alimuna, da an ka ce al'alamina, to tunda nan magana ce yake yi ba idafa bace, fi halatul rafi sai ce wal alamuna imma mun'amun alaihim, da an ka ce Allah shine ubangijin talikai, sannan al'alamuna kullu ma siwa Allah, ko ba kana ba ne? Duk abin da ba Allah ba yana shiga cikin alamuna, mulhaq ne bi jami'i muzakkar salim. Ana cewa alamul ins, ana cewa alamul jin, alamul jin, ana cewa alamul hayawanat. Shi yasa waɗansu malamai sun ka ce ishtiqaqul alam min al alama, daga alama ne an ka ciro su. Domin mi? Li'anna al'alam alamatun ala mujidihi. Kalima ta al'alam tana nuna wanda ya samar da shi, domin ba a samun abu an samar da shi ba a san wanda ya samar da shi ba. Kenan duk halitta Allah tana nuna Allah. Da kaga wata halitta, to abin da zaka tambaya kanka, waye yi ta? To in ku akwai wanda yi ta shine Allah, shi kiran magana ta kare da dilalatul istilzam ko. To sai Fadl Samarra'i ya ce wal alamuna imma mun'amun alaihim, su al alamuna halittu gaba ɗaya, ko dai waɗanda Allah ya ma ni'ima, aw maghdubun alaihim, ko waɗanda Allah ya yi hushi da shi da su. Wa humul ladhina arafu al haqqa wa hadu anhu, su ne waɗanda sun kasan gaskiya suka bijire mata, hadu suka karkace ko suka bijire, sai Allah ya hushi da su. An gane ko? Wanda kuma nan wannan sifa tana tabbata ne akan wato Yahudawa, saboda suna da ilimi amma ba su aiki da shi. Wani suka ji ce ai Yahudawa jahilai ne, wai kama jahilai ne? Kai ka ji Allah na ce mutane ya ahlal kitabi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana a duniya, Yahudawa sun hi Laraba sanin shi. Wani na cewa kaji wata sabuwa, wai Larabawa ma ba su san shi ba, wai irin wanda Yahudawa sun kasan shi. Yo, Yahuda da aka kafirai, eh. Mi Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum. Su Yahudawa sun san sifofin shi a rubuce cikin magana Allah. Su ko waɗanda Laraba hasashe na suka ummiyi ne.
Da mai hasashe da wanda adda tabbas suna zama ɗaya? To ka ji hujjar mu a alƙur'anance. To, awi dallun, koko al'alamuna, batattu, wa humul ladina lam ya'lamu al-haqqa, su ne wanda ba san gaskiya ba. In mutum bai san gaskiya ba sai shi mi? Sai ya ɓace. To kaga in kaga mutum ya ɓace, to abu biyu ne sanadiyar ɓacewar shi. Ko dai ya san gaskiya ya ƙi binta saboda son rai, ko jahili ne fagamniya ya kai. In kaga mutum ya bi gaskiya, to ya santa ne ya bi ta, domin duk wanda ya bi gaskiya ba akan ya san gaskiya ba ce, to shi ma bankaura ce yake. To kenan da ta buɗe da al'alamina, talikai, to talikan nan su ne an ka ƙara bayani kansu a ƙarshen sura. Duk abin da za ta bayani ita sura ya ƙarƙare ne cikin abu biyu: Allah da halittun shi. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, Rabbi, Ubangiji. To ko dai a yi bayanin abin da zai biyo baya game da abin da ya shafi Allah, ko kuma a yi bayanin abin da zai shafi halittun Allah. Ar-Rahmanir Rahim ya kuma zuwa ga Allah. Maliki yawmiddin ya kuma zuwa ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kuma zuwa ga Allah. Ihdinas siratal mustaqim ga Allah da bayin shi, domin ka nemi ya shiryar da kai. To siratal ladina an'amta alaihim, su al'alami kinin sun kasu gida biyu, ko waɗanda sun ka samu ni'ima ko waɗanda ba su samu ni'ima ba. To siratal ladina an'amta alaihim, sashen su al'alamina an'ama Allahu alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, su ne waɗanda bai ni'ima akan su ba. Kaji munasaba farkon sura da ƙarshen sura. Kaji da bayani yake. Shi yasa ma ya ce wala yakhruju al'alamuna an hadha, ba yadda za a yi alamuna su hita daga cikin waɗannan hali guda biyu, ko waɗanda Allah ya ni'ima akan su ko waɗanda Allah bai ni'ima akan su ba. Fanasabal muftatahu al-khatimata awthaqa munasabatin wa atammiha. Kenan sai farkon sura ya dace da ƙarshenta mafi dacewar dacewa. To sai kawo magana ta Ibn al-Qayyim, na fata an fahimce ni, magana ce mai tsawo ya kawo, shine dai duk bayi dai ba su hita cikin wannan. Na fata an fahimce ni. Nan ma Ibn al-Qayyim ya ce, Ibn al-Qayyim al-Jawzi, intabe, ana cewa akwai Ibn, shi galibi ma malamai Ibn al-Jawzi suke ce mishi. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawzi ko Ibn al-Jawzi ma mai littafin nan sunansa Talbis Iblis. Akwai kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Shi Ibn al-Jawzi shi adda littafi at-Tafsirul Qayyim. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi kuma wani malami na ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To kaga in baka bambanta tsakankanin su ba, akwai matsala ko babu? Tunda da yawa magana sai ka ɗauki ta wani malami ka danganta ma wani malami, ka san tsammanin shi ya faɗa. To malamai suna da irin waɗannan sunaye, ko sunayen su zo iri ɗaya wani lokaci, ko zamanto suna da ɗan bambanci kaɗan, amma kai baka bambanta ba. Kaga kamar Ibnu Kathir, akwai Ibnu Kathir al-Makki al-Qari al-Muqri. In ka jira batun qira'at an ce Ibnu Kathir al-Qari, to Makki ake nufi, ya rayu tun karni na biyu na hijira. Akwai Ibnu Kathir al-Mufassir ad-Dimashqi, shi kuma ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne, ya rayu a karni na takwas da na bakwai. To rashin bambanta sunayen malamai akwai matsala. Akwai Ahmad Shakir, akwai Mahmud Shakir, duk malamai ne a wannan asar. Ahmad Shakir daban, malami ne na hadisi, ya fi ƙarfi a wajen hadisi. Akwai Mahmud Shakir, shi kuma ya fi ƙarfi a tarihi, ilimin tarihi. Ga wannan Ibn al-Qayyim, ga wannan Ibn al-Qayyim, ko wancan Ibn al-Jawzi, wanga ko Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kai duk sai ka buga guda, kai ta tahiya. Na fata mun fahimce ni. Akwai at-Tabari, Tabari uku suke tashin harko. Akwai at-Tabari mai tafsiri na Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, mai tafsiri ahli sunna ne. Akwai at-Tabari, shi ma ahli sunna ne, amma shi tafsirin shi Ayatul Ahkam ne. Littafin shi ya tattaro ayoyin da suke da alaka da hukumce hukumci, ana kiran shi Al-Kayyal Harasi. Akwai Ibn Jarir, akwai at-Tabari mai tafsiri na yan Shi'a. Shi yasa dan Shi'a sai ya ce ma Ibn at-Tabari ya ce cikin littafin shi, sai ka ce dakata, wani Tabari, namu ko naku? Ka gani?
Saboda Tabari kin nan wani yanki ne cikin ƙasar Iran, ana kiran shi Tabaristan. To duk mutumin da ya to sai a ce mai Tabari. Ka gani? To shi sa karatu yana buƙatar kwantar da hankali a gane inda an ka sama gaba. Allah ya kyauta. To a takaicen takaitawa, ya ku yan uwa, yanzu ita Suratul Fatiha abin da ɗaya muke son mu sani alaƙarta nan harkonta da ƙarshenta. Yanzu sai mun shiga Baƙara, sannan za mu neman alaƙar Fatiha da mi da Baƙara, tunda ita Fatiha babu wata sura gabanta, balle mu ce bari mu nemi wata sura wadda a gabanta musamman munasaba tsakankanin su. Mun gane wannan da kyau? Allah ya taimake mu. To wagga shubha an ƙare ta. Don sai mu tahi zuwa ga alhamdulillahi rabbil alamin. Kalima ta alhamdulillahi rabbil alamin a cikin ilmul qira'at, muna ganewa, ƙira'o'in Ƙur'ani waɗanda sun ka inganta nawa ne? Eh, ban ji ba. Nawa? Bakwai? A yi magana. To kun gani, duka waɗanda abubuwa ya kamata a ce in an taho kasansu gwargwado. Tsaya dai, ƙira'o'i waɗanda sun ka inganta mutawatirai nawa ne? Ita ce tambayar. Ƙira'a mutawatira wadda ya ka halatta a karanta da ita cikin sallah nawa na? Ba wannan muka tambaya ba, kana ta kauce ma inda muka son mu ji. Ƙira'a wadda ya halatta a karanta da ita cikin sallah, ƙira'a mutawatira nawa ne? Shi aka tambaya. Kaji wani malami shi ya yarda shi ba da amsa direct, ya ce bakwai. To kai ko ƙira'a nawa ce waɗanda ya halatta a karanta da su cikin sallah? 10. Haka ne ko? To an samu ra'ayi biyu, wani ya ce bakwai, wani ya ce 10. To mu tahi, in ji wani malami da ake cewa Malam Bello Yabo a Najeriya, in yin ran shi ya ɓaci ya ɓaci sai ce to mu tahi, kuma babu inda za a. Madalla, wani ya ba da amsa shi ma ya ce ƙira'a 14, 10 sun inganta, huɗu ba su inganta ba. Bakwai sun inganta kenan, bakwai ba su inganta ba. To kaji an samu ra'ayi na uku. To shi yasa mas'ala ta ilimi in ana tattaunawa yanzu ne ana gane inda an ka sama gaba. Shi yasa zage-zage da cin mutunci ba shi ke warware matsala ba. Mas'ala ce ta ilimi, kawo dalilanka, kawo bayananka, ga hujjojinka. Kuma ko kana da hujjoji ingantattu ba dole ba ne mutane su karɓa. Ai annaba gaskiya suke yi, kuma ba kowa karɓa musu ba. Magana ingantatta tabbatatta, ƙira'o'in da sun ka inganta ƙira'a ne guda 10. Ƙira'a nawa? 10. Su sun ka inganta cak cak cak. Duk ƙira'ar da ta wuce waɗannan 10 to ba ƙira'a ba ce ingantatta. Muna ji da kyau. Bakwai sun yi shahara saboda da yawan malamai sun fi yin rubutu kan bakwai. Akwai ma Ibnu Mujahid, shi ƙira'a ba Mujahid ba in tabe, akwai Ibnu Mujahid, akwai Mujahid. Shi Mujahid ɗalibin Ibnu Abbas ne wanda ya rubutu cikin tafsiri, wanda zaka rawayoyin shi suna da yawa cikin tafsiri. Shi ko Ibnu Mujahid malami ne da ya bayani a cikin ilmul qira'at. Kai hattara, Ibnu Mujahid daban, Mujahid daban. Muna ji da kyau? Yawwa. Ƙira'o'i 10 su sun ka inganta mutawatirai. Kuma ƙira'a kahin ta zan mutawatira a karanta da ita tana buƙatar sharaɗi uku. Ibnul Jazari a cikin littafinsa Tayyibatun Nashar ya kawo shi, ya ce fa kullu ma wafaqa wajhu nahwin wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa alqur'anu fa hadhihi thalathatu al-arkan wa haythu ma yahtallu shartun fa'taqid shudhudahu law annahu fi as-sab'a. Mu riƙe da kyau. Fa kullu ma wafaqa wajhu nahwin, kafin qira'a Ta zamanto ingantatta sai ya zamanto ta dace da wata fuska ta nahau, ma'ana ana iya i'rabin ta a larabci, saboda Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Da an samu qira'ar da ba a iya i'rabin ta, to ba qur'ani bace, don qur'ani larabci ne. Wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, kuma ya zamanto rubutu da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yayi ma Qur'ani, wannan qira'a tana iya shiga cikin shi. Yanzu kamar qira'a ta maliki yawmiddin da maliki yawmiddin, da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka zo sun rubuta da maliki yawmiddin, ba su rubuta da maliki yawmiddin ba. Don mi? Da wanda zai karanta maliki yawmiddin na buƙatar ya ƙara mi? Ya ƙara alif, kuma alif kin tana iya shiga a wurin. Muna ganewa? Sai ce wa sahha isnadan, kuma isnadin ta ya inganta, wane ya ruwaito daga wane, wane ya ruwaito daga wane, sanadin ya inganta har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wa sahha isnadan huwa alquran. To wanga shi za a kira Qur'ani wanda ake karantawa da shi cikin sallah. Yace wa haythu ma yahtallu shartun, in cikin waɗannan sharuɗa guda uku ba a samu guda ba, to fa ataqid shuzuzahu, ka ɗauke ta qira'a ce shadha, ma'ana ba ta inganta ba, amma ana iya amfani da ita wajen tafsiri, amma ba amfani da ita wajen karantawa. Yace la wannahu fi sab'a, ko da ko cikin qira'atu sab'a an karasa sharadi guda, mubalaga ce yayi. Anan sai ka gane wani abu. Fa kullu ma wafaqa wajhu nahwin, ashe qira'a in an kai saɓani kanta, adibi littattafan da sun kai taujihin nahw, irin su al-bahrul muhit na Abu Hayyan at-Tauhidi, irin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun, irin i'rabul qur'an al-karim, ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun na as-samin al-halabi, ko irin su i'rabul qur'an al-karim wa sarfuhu na Abdurrahim Mahmud Safi da sauransu. A ga i'rabin wannan qira'a. Na biyu, wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, adibi littattafan da sun kai magana kan rubutunta ya dace da rubutun da Sayyidina Uthman ya bari, wanda ake kira ar-rasmu wa-dabt ko ad-dabt war-rasm. Akwai wani malami ɗan ƙasar Misra ya yi littafi Samiru Talibin, Safirul Alami ne sunan littafin malamin. To sai ɗalibin shi na ganin yayi Safirul Alami ne ta hakikin shi, tun daga bakar hannasi kowace kalima an ka bi ta rubutunta da sanadin shi. Mujalladi biyu ne. Sunan shi Dr. Fuad, ina ganin Muhammad Talat. Kuma akwai littafan da malamai suka yi akan wannan, ba wai shi kadai ba ne, wanga na baka misalin guda ne. Wa sahha isnadan, kuma sanadinta inganta. In kuma kana son kira'a sanadinta ya inganta, to alal aqalla ka samu littattafai guda biyu: Shatibiyya ta Imamu Shatibi da kuma Ad-Durral Mudi'a ta Ibn al-Jazari. Nan kira'o'in da sun ka inganta, kowane ƙari'i da rawin shi guda biyu, shi yasa ake kiransu al-qira'at al-ashr as-sughra. Sunan su qira'at al-ashr as-sughra, qira'o'i sughra. Nan ana nufin kanana, ba ana nufin ba cikin qira'a akwai karama akwai babba, a'a, hanyoyin da sun ka zo bibibi ne, sai aka kira su sughra. Qira'a ta farko ita ce qira'a ta Nafi' al-Madani. Inda ce ta farko, ba dole ba ne sai da ita zaka farawa, a'a, galibin malaman qira'at wannan manhajin ne sun ka ɗauka. An gane ko? Imamu Nafi' waɗanda sun kayo riwaya gare shi a wannan qira'at al-ashr as-sughra shine Imam Qalun da Imamu Warshi. Ita Warshu ba qira'a bace, riwaya ce, riwaya ce ta Warsh zuwa ga Nafi' al-Madani. Mun gane ko? Nafi' waɗanda suka yi riwaya gare shi Qalun da kuma Warshi. Ita Warshi ma alhamdulillah nan da ita ce mun ka sani galibi ko? Qalun kuma ƙasar Libya su suka fi karantawa da ita. Ƙira'a ta biyu sai ƙira'a ta Ibnu Kathir, Abdullahi Ibn Kathir al-Makki. Shi kuma wanda sun kawo riwaya gare shi mutum biyu, Imamu Bazzi da Imamu Qumbul. Ba Kumbula ba, Qumbul suna wani icce ne mai kamshi, ba kumbula ba wancan bom mai tashi. An gane ko? Daga Ibnu Kathir sai Abu Amr ibn al-Ala, qira'a ta Abu Amr ibn al-Ala. Abu Amr Ibn al-Ala malami ne na nahau al-Basri, kuma malami ne na qira'at. Shi yasa dan kana wani malami ka san wani fanni, bai hana wani fannin kuma ka ƙara nema ka ƙara sani. Larabawa sun ka ce aqalun nasi man jama'a uqulan nasi ila aqlihi. Wanda fi kowa hankali shine wanda ya tattaro hankulan mutane hada da nashi, ko wayon mutane hada da nashi, don ka gane a matsayinka da Bahaushe. Wa a'lamun nasi man jama'a uluman nasi ila ilmihi. Wanda fi kowa ilmi shine wanda ya tattaro ilmukan malamai hada da nashi. Ka san wannan fannin, to wani ya fi ka sanin wancan, sai ka je ka ɗauka wajen shi. Wani ya san wannan, sai ka zo ka tattaro da ilimin su, sai ka ƙarshe ka duk sai an dawo gari ka. To Abu Amr ibn al-Ala, an gane ko, waɗanda sun kai riwaya gare shi Imamu Duri da Imamu Susi. An gane ko? Ƙira'a ta huɗu sai ƙira'a ta Abdullahi ibn Amir. Abdullahi ibn Amir ad-Dimashqi, wanda shi kuma waɗanda suka yi riwaya gare shi Hisham da Abdullahi ibn Zakwan. Ƙira'a ta biyar sai ƙira'a ta Asim. Asim, waɗanda suka yi riwaya gare shi Hafs da Shu'ba. Shi yasa ake cewa riwayatu Hafsin an Asim. Ita Hafsu ba ƙira'a ba ce, riwaya ce. Muna gane ba? Ƙira'a ta shidda sai ƙira'a ta al'imam wato al-Kisa'i. Shi ma malamin nahawu ne kuma malamin ƙira'at ne. Madrasar Kufa shi ne mataimaki na biyu, domin shugaban madrasar Kufa ba Kisa'i ba ne, Imamun Ru'asi ake kiran shi. An gane ko? Waɗanda suka yi riwaya gare shi Khalaf da Khallad. Sai kuma ƙira'a ta Hamza, afwan, ita ce ta shidda. Waɗanda suka yi riwaya gare shi Khalaf da Khallad. Sai Hamza nake son cewa ta Khalaf da Khallad, yawwa. Ƙira'a ta shidda ta Hamza. Sai ƙira'a ta bakwai ita ce ta Kisa'i, kamar yadda malamai sun ka jero su. Wanga jerin da ni muku kawai jerin malamai ne, ba dole ba ne kowanne kaga dama kana iya sashi ma shi ne na farkon. Ƙira'a ta Kisa'i, waɗanda sun kai riwaya gare shi Abul Harith Ar-Rida da kuma wato abin nan Imam Ad-Duri. Shi Imam Ad-Duri, an gane ko, ya yi riwaya ga Abu Amr ibn al-Ala kuma ya yi riwaya ga Kisa'i. Shi yasa ake kiran wagga da yayo ga Kisa'i sai ana kiranta Hafsu Duri, don a bambanta ta da waccan. To ita riwaya ta Susi yanzu galibi ba masu karanta da ita sai mutanen Somaliya. Ita ko ƙira'a ta Hafsu Duri inda ta fi shahara a duniya shine wato a ƙasar Sudan, su suke yawan karantawa da ita. Ƙira'a ta takwas sai ƙira'a ta Abu Ja'far. Waɗanda shi Shatibi ya dama bakin bakwai ya magana, saboda littafin da ya yi magana kan shi Imamu, littafin Taisiri ne na Imamu Dani, dama ƙira'a bakwai ya magana kansu, shi ko dama kan shi zai magana. Shi Imamu Dani ya yi littafin Nasr, shi ko Imamu Shatibi sai yi shi mi nazm, ya waƙi. To shi yasa kenan sai ya tsaya bakin irin wanda wannan ya tsaya. Muna gane ko? Ibn al-Jazari da ya tau sai yayi littafi Ad-Durr al-Mudi'a, an gane ko, dan ya cike waɗancan kira'o'in su cike 10. To waɗanda sun kai riwaya ga Abu Ja'far al-Madani, Ibn Wardan da Ibn Jammaz. An gane ko? Sai Yaqub, qira'a ta tara, Yaqub al-Hadrami al-Basri. Su ko waɗanda sun kai riwaya gare shi Rauh da Ruwais. Sai kuma ƙira'a ta 10 ta Khalaf, wanda ake kira Khalaful Ashir, wanda shi kuma rawi ne na Hamza, can mun haɗi sunan shi, to kuma da ƙira'a ta shi. Shi ko waɗanda suka yi riwaya gare shi Ishaq da Idris. Waɗanda su a ƙira'o'i guda 10 mutawatirai, cikakkun ƙira'o'i da sun ka inganta, ko don gobe in ana magana. To galibin wasu ƙira'o'in in ba wanda ya takassus cikin ilmul qira'at ba, ba kama jin su, ko ba haka nan ba ne. Amma wasu yankuna sai ka iske sun yi karantawa da ƙira'a kaza, kuma waɗanga malaman ƙira'a cikin hoda ake cewa ba wai ba san sauran ƙira'o'in ba ne fa. Sai ka iske duk ƙira'o'in guda 10 ya iya karantawa da su, amma ga wanda ya fi shahara da karatu da ita.
Mun ji wannan da kyau ko? Amma yanzu galibi in ba ilmul sauran kira'o'i, in ba wajen malamai ba na qira'at ko a jami'o'i, ba ka samu ana karantawa da su. Kuma in mutane ba su san qira'a ba, ga ka karanta musu da ita, saboda ana samun matsala, musamman in kana ahli sunna. Ce to dama mun gaya muku akwai wani sabon qur'ani da sun ka ɓoye. To Allah ya kyauta. To a nan akwai wata shubuha kafin mu shiga cikin bayanin farkon suratul Fatiha. Shine kira'o'in nan guda 10 da sun ka inganta cikin tafsiri ana taujihin su, wagga kira'a ta zo da kaza, wagga kira'a ta zo da ta kaza, wanda yana daga cikin shubuhohin da in an ka zo kan kira'a sai an warware. Na biyu, akwai kira'a shadza, wadda wannan kira'a shadza ita ta rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku da mun ka faɗa a farko. To ita wannan ba ta kai ƙarfin wannan ba, amma ba a watsar da ita. Kenan muna da ilimin da zai muna taujihi yadda za a haɗa ƙira'a mutawatira da mutawatira, tunda duk wajen Allah suke, Allah bai ƙarya. Muna ganin da kyau. To sai taujihi na biyu, taujihi tsakanin ƙira'a mutawatira da ƙira'a shadza, wagga bata cika ba, bata kai wannan ƙarfi ba, amma ana taujihinta a haɗa su su ta yi tare. Sai kuma wani lokaci a yi taujihi tsakanin ƙira'a biyu shadza, dukkan su su inganta ba, amma ana taujihinsu. Wanga cikin ilimin tafsiri galibi ma za ka samu shi. To zan baka waɗansu littattafai da za su taimaka maka in kana son ka samu ƙira'a mutawatira. Akwai alƙur'anai da an kai masu ƙira'a 10 waɗanda sun ka inganta. In an ce ƙur'anai masu ƙira'a 10, ba ka ka ce wannan ƙur'ani ba ka ta karantawa da shi, sai ka koya. Dan wani na iya ɗauko wannan ƙur'ani shi ce to to a koya muku, kai gawa ka koya. Asalin ƙira'a ai ba rubutun ba ne. Shi kan shi ƙur'ani wanda an ka rubuta na zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kadiba cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an da al-Burhan fi ulumil Qur'an, littafan ulumul Qur'an dai qadiman wa hadithan sun tattauna akan yadda an ka rubuta al-Qur'ani. Shi asalin Qur'ani na karatu ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummi na, sai Jibrilu ya karanta mai sannan yake karanta masa sahabbai a rubuta. Qur'anin na farkon lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba a hada shi ba. Bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ka ba da shawara tunda an rubuta shi a hada shi. Mun gane ko? Zamanin Sayyidina Uthman shi ne ake kira nan jam'u Abubakar. Shi Abubakar ba rubutu ne sa an kai ba, hada shi na an kai wuri ɗaya, wanda sun so samu saɓani tsakanin shi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yace ya za a yi in yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Yace a babu matsala, alkhairi ne. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Na biyu kuma Allah ya kira Qur'ani alkitab, zalikal kitabu la raiba fihi. To tunda littafi ne, don an hada takardun waraka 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 sun zan kitab, ba a saba ma Allah ba. Muna jin wannan da kyau? To haɗi na biyu sai zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu an, sai an ka rubuta alqur'ani rubutu na biyu. Shi yasa zaka ga kullum ana rubuta Qur'ani sai a ce maka bir rasmil Uthmani, rubutun Sayyidina Uthman, ma'ana asalin rubutun da yasa an kai. Muna gane wannan? Da aka zo an yi harbul qadisiyya na Musailamatul Kazzab, a wannan lokaci an ka kashe mahaddata alqur'ani da dama. Aka ce to kuma Hudhaifa ibn al-Yaman ya tafi yaƙi, sai ya gama mutane suna samun sabanin ƙira'o'i. Wanga ya ce ƙira'a ta ce daidai, wanga ya ce ƙira'a ta ce ba daidai ba. Sai Hudhaifa ya zo ya ce masa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, adrik amra hadhihi al-umma, kai ƙoƙari ka cika al'amarin wannan al'umma gatta saɓani cikin littafin ta kamar yadda ahlul kitab sun kai saɓani. Sai aka ce to a rubuta alqur'ani. Aka zo aka rubuta alqur'ani a zamanin Sayyidina Uthman, sahabbai suna nan. Aya in an jata in an rubuta sai kowa ya shaida an san da ita, kuma ba a shahe hukuncinta ba. To akwai shubuhohin da ake kawowa, zaka ga musamman 'yan shi'a dama suna cirowa irin waɗannan shubuhohi sai su kawo su, sai ko turawa sai su ɗauka sai su yaɗa, dan dama suna jin daɗin haka. Shine cewa akwai cikin Sahihi Muslim akwai ayoyin shayarwa waɗanda ba a shafe su ba, kuma ba Sayyidina Uthman bai sa su ba.
Wannan magana ba gaskiya ba ce, saboda lokacin da sahabbai sun kai rubutu, sai da an kai ittifaƙin duk abin da ba a shafe ba to a rubuta shi. Sannan lokacin sai ai akwai Qur'ani da Ibnu Abbas wanda an ka ɓoye ko ku ba yi aiki da shi ba, alhali ko sahabbai sun yi ijma'i ne akan wannan, sai da an ka tattara su. Wani lokaci don abin da suke son su kai gare shi shine su ce akwai mushaf na Aliyu da Fatima wanda an ka ɓoye shi na nan aji, sai ƙarshen zamani zai bayyana ga mahadi na hadi nasu. To kaji dalilin shubhar, muna ganewa. Kuma suna kawo wata shubha cewa akwai ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Tauba ba a same su ba sai ga mutum guda. Su ce to kenan kaga wannan da anka ce Qur'ani dukkan shi mutawatir ne, wai ayoyin laqad ja'akum rasulun min anfusikum mutum guda an ka same su gare shi. Nan ana nufin mutum guda an ka same su gare shi a rubuce, ba a harda ba, saboda ana haɗawa ne tsakanin abin da an ka rubuta da abin da mi an ka haddace. Kai hattara, wata rana ga azuma da irin wannan shubha ka rasa inda zaka ce maka cikin Sahih Muslim, Sahih Muslim gashi nan Aisha ta ce waɗannan ayoyi na shayarwa khamsu rada'atin suna nan rubuce har manzo Allah sallallahu bar duniya, ai akwai su. Kaga ba a sa su ba, kenan Qur'ani bai cika ba. Shubha ce. Ka ce a'a, babu cikin Sahih Muslim, a ɗauko a gwada ma kai wuki wuki da ido. Mun gane wannan ko? To shi Rasmul Uthmani da an ka rubuta Qur'anai, sai an ka rubuta Qur'ani guda shidda. Waɗansu malamai ina ganin suna cewa guda biyar ne. Da an ka rubuta Ƙur'anai guda shidda, guda sai aka bar shi a Madina ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, guda kuma aka tura shi a Makka, guda kuma aka tura shi a Misra, guda aka tura shi a Basra, guda aka tura shi a Kufa, guda aka tura shi a ƙasar Sham. An gane ko? Wanda suke ce ma Siriya yanzu, duk da yake an ce ƙasar Sham ya fi ya wuce ƙasar wato Siriya ita kadai. Ban san ko mun fahimta ba. To waɗannan ƙur'anai guda shidda ɗin nan, ƙur'anin da akwai ga hannun Hafsa, dama wancan wanda an ka kwafa gare shi, tunda mun ce muku dama akwai ƙur'ani tun na zamanin manzo Allah sallallahu. To da an ka ce ba a same su ba sai ga wani wancan ɗin, kina ana nufin cikin wancan ƙur'anin suna rubuce, sannan an same su ga hannun wani mutum, sun zambi biyu, sannan ga harda. Kenan waɗancan ayoyin zancen a ce babu su kaga ƙarya ce. To daga nan shi wannan ƙur'anin da aka hannun Hafsa sai aka ƙona shi, sai aka bar waɗanga guda shidda. Shi yasa malamai suka yi saɓani, shin ƙira'o'in nan guda 10 guda ce an ka zaɓa aka bar taran, saboda dama abin da Allah ya wajabta mana mu yi aiki da shi, a yi aiki da waccan ƙira'a guda ita ce adda riwaya 10. Wasu sun ka tafi cewa a'a, ƙira'o'in guda 10 duk suna cikin waɗannan ƙur'anan. Za ka iske wannan saɓani ga wajen malaman ulumul Qur'an da tafsiri. Muna ji da kyau ko? To waɗannan ƙur'anai guda shidda da aka rubuta dukkansu a yanzu sun ɓata, sai guda ya yi saura. Muna ji da kyau? Gudan nan da ya yi saura yana ina? Ha? Yana Istanbul a ƙasar Turkiyya, lokacin da Turkiyya ta amshi jagorancin ƙasashen musulmi gaba ɗaya, to ƙur'anin yana can. Da aka same shi, akwai wurin da an ka kai shi ana tsaron shi, sai suka ji tsoro, saboda ana iya haɗa kai ko dai wurin a kunna wuta, ko kuma wutar ta tashi da wani hukunci na Ubangiji ko abin da ya kama da haka. Dama dai Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiz, ko akwai shi ko babu shi, Allah shi zai tsare littafin sa. Amma dai mu ɗauki mataki iya gwargwaron abin da za mu iya yi, gwargwaron abin da za mu iya yi. Sai suka sa aka yi photocopying wannan Qur'ani, copy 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 copy, sai aka tura a manya-manyan jami'o'i na duniya, an ka ce su aji kwafin shi, ko da an ƙone wancan ko an sace ko turawa sun yi wani abu an sace, an dai ɗauki mataki. Muna ji da kyau ko? A nan Nijar akwai wata jami'a ana kiranta Jami'atu Sai, Jami'ar Islamiyya bis Sai. Sai aka turo musu guda, wanda akwai wani lokacin wani ɗan ƙasar Chadi, Ahmad Al-Amin, ɗan ƙasar Chadi, ya zama shugaban jami'a. To na ga nuskha guda, ni da idona na ga wannan nuskha a hannun shi. Amma ba a nan Nijar ba, sun ta yi ziyara a ƙasar Libya lokacin muna ɗalibai a jami'a, ya biya da wannan nuskha, na gane ta da idona. To kaji tarihin Ƙira'o'i. To sai an kai masahif. Yanzu akwai masahif da an kai da dama. Akwai wani sunan littafi Ashamil fi qira'ati a'immatil ashr al-kawamil. Wannan littafi ƙasar Misra ta buga shi, duka kira'o'i guda 10 suna ciki. An gane ko? Ga guda nan ma kai ayi ta ta ƙari. Yawwa, al-shamil fil qira'at al-a'immat al-ashr al-kawamil, dan dai rubutun ya dan abin nan ne. Qira'o'in guda 10 suna ciki. To amma qira'at al-ashr as-sughra ne an tariq ash-shatibiyya wa durra. Daga baya sai sun kai wani ash-shamil fi qira'at al-a'immat al-ashr al-kawamil, qira'o'i guda 10 da sun ka inganta, amma an tariqi tayyibatin nashr, saboda ibn al-Jazari ya tattaro kira'o'in guda 10 waɗanda su da ake cema al-kubra, qira'atul ashr al-kubra, saboda hanyoyin da an karwaito su sun fi bibbiyu, sai an ka kira su qira'atul ashr al-kubra. Mun ji wannan da kyau? To bayan su akwai su malamai su ma sai suka yi a ƙasar Misra Mushafus Sahaba a sunan shi. Shi ma ƙira'a 10 akwai gare shi. Akwai an tariqar Shatibiyya wa Durra, waɗannan hanyoyi guda biyu. Daga baya kuma sun kai Mushafus Sahaba an tariqar Shatibiyya wa Durra. Bayan shi akwai Al-Mufassal fil Qira'ati al-Arba'i Ashar. Shi ma babban malami na Shekhu Umumul Qari al-Misriya, Ustad Dr. Ahmad Isa al-Ma'sarawi, shi yayi shi. Shi ma akwai shi yayi ash-shamil, kuma shi yayi wannan al-mufassal. Qira'o'i guda 14, 10 da sun ka inganta da huɗu waɗanda mi ba su inganta ba. Sai kuma wani malami a ƙasar Siriya yayi wani littafi al-Muyassar fil Qira'ati al-Arba'i Ashar na Muhammad Fahad Kharuf, wanda shi ma qira'o'i guda 10 ya tattaro da huɗu ɗin waɗanda ba su inganta ba. Muna ganewa? To in kana son in ƙira'a ka ji an faɗa da wannan, in mutawatirai ne ko ba su inganta ba, to ga littattafan da zaka bi ka san taujihinsu. Littafi na farko, Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun. Kai hattara, akwai littafi Ad-Durrul Manthur fi Tafsiri bil Ma'thur na Imam Suyuti, ba shi ba. Wanga Ad-Durrul Masun, masun, mimun sadun wawun nunun. Wancan kuma Ad-Durrul Manthur, mimun nunun tha'un wawun ra'un. To yayi littafin ne kan taujihul qira'at, kuma yana kawo sarfu da nahau da balaga, amma dai taujihul qira'at shi yafi yawa, sannan kuma nahau, sannan kuma sarfu da balaga. Dai ban san cikin su wanda yafi yawa ba. Mun gane wannan da kyau ko? Littafi na biyu akwai Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan at-Tauhidi, amma in ka samu Ad-Durrul Masun ba ma sai ka sha wahala ba. Akwai littafi na biyu, Mu'jamul Qira'at na Abdul Latif Al-Khatib, mujalladi 11 ne, gashi nan. Mu'jamul Qira'at Ad-Doktor Abdul Latif Al-Khatib, mujalladi 10 ne, gashi nan. Shi ma duka kira'o'in yana kawo su. To da mutawatira da shadda don yana kawowa, sai dai galibi wani lokaci shi bai kula da cewa ga mutawatira ga shadda. Kaga dole sai ka koma ma irin su wanda za su bambance maka, ce maka wagga mutawatira ce, wannan shadda. Ko wannan ka samu Ash-Shamil fil Qira'at al-A'immat al-Ashr al-Kawamil, sai hidda maka mutawatira. Kaga wanda duk baka gani cikin shi ba, sai ka dawo ka maida cikin shadda. Jama'a, mun ji wannan da kyau? Kenan muna da qira'o'i mutawatirai, muna da qira'o'i shadda. Kuma mun ji mutawatirai ko waye su, mun ji shadda ko waye su, kuma mun ji inda ake samun su. Shi yasa in baka san fanni ba, ga kai rigima ka ce to a kawo, a nemi mallaman da sun kasan wannan fanni su yi bayani. Kaga kai yanzu ko gudan ma in an ka bincika ɓannar da kakai cikin ta baka iya ta ba. Gudan ma wallahi tana buƙatar gyara. A wallah bari yi masu kusanci. Mun ji wannan da kyau ko? To da haka ‘yan uwa ɗaliban ilimi, muna kira harkokin ilimi fa yadda muke ɗauka su ba haka nan ba ne. Muna da ilimin da muke ma addini hidima da shi, mu tsaya daidai nan. Ba a ce dole sai ka san komi ba, ba a ce sai ka fi kowa sani ba, kai dai ka bauta ma Allah daidai iliminka, sai ka tsira. Komi ilimin mutum in bai aiki da shi aikin banza ne. Komi ƙarancin iliminka in dai kana aiki da shi, shine abin da yake buƙata. Amma in ka sa kanka rigima wadda tafi ƙarfinka, to ɓannar da za a yi ba ƴar kaɗan ba ce. Shi yasa muka ɗauki nauyin mu ma a matsayinmu na ɗalibai za mu kawo tamu. To, cikin wannan littafi Bismillahir rahmanir rahim. Sai Doktor Abdullatif Al-Khatib ya ce ƙuri'a fi shawadhi, akwai ƙira'a shadha wadda bata cika waɗancan sharuɗa ba, sun karanta bisumallahi. Kaga ba su ce bismillahi ba, bisumallahi. Domin a larabci shi suna in ka cikin nahawu, ka diba cikin alfiya, wazani shidda gare shi. Daga cikinsu ana cewa ismun, kuma ana cewa suman. To wagga qira'a bi sumallahi sun ka karanta ala wazni hudan wa huwa lughatun fil ismi. Kaga sai kawo shi, bai ce shidda na ba, amma cikin alfiyan ka diba zaka shidda ne. To wagga qira'a bi sumallahi qira'a ce shadha, amma taujihinta shine bata saba ma yaren larabci ba. A larabci akwai shi, domin a larabci akwai suma, sumahu, ismuhu. Mun ji wannan da kyau ko? To sai aya ta farko, Bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce daga cikin waɗanda sun ka karanta abin nan, akwai waɗanda wajen Bismillahir rahmanir rahim su tsaya akan basmala, sannan su fara su ce Bismillahir rahmanir rahim, sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin. To sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, ƙira'a wadda an mutawatira shine a ce alhamdulillahi, tunda a yi mami, a yi madalun domma a matsayinta na mubtada, kuma a yi malamun mi kasra. Ya ce amma an samu daga cikin ƙira'a shadha, ba ƙira'a ce mutawatira ba, akwai masu karantawa alhamdulillahi lullahi. A larabawa akwai masu waɗin wannan. Kenan wanga ba karatu na ƙur'ani ba, amma a larabawa an samu wanda suka yin wannan, a larabci akwai shi. Saboda mi? Saboda don mata dalun sun ka karanta da shi, sun ka ce alhamdulillahi. An samu kuma wanda sun ka karanta alhamdi lillahi, ƙira'a ce shadda. Shi yasa ka malamai sun ce ƙira'a ce shadda, tunda alhamdu ya kamata ya ɗauki domma. Akwai wanda sun ka karanta alhamdulillahi, ita ma ƙira'a ce shadda. An gane ko? Tunda in ka ce alhamdulillahi ana ma iya i'rabin shi. An gane ko? Ma'anar shi azkuru alhamdulillahi, sai zamanto an shafe fi'ilin shi na maf'ulun bihi mansub. Alhamdulillahi rabbil alamin. To ya kawo su kira'o'i shadda wajen lillahi, ba dole sai mun kawo su ba, amma bari mu je zuwa ga rabbil alamin. Rabbil alamin wannan ita ce qira'a mutawatira, amma an samu da sun karanta alhamdulillahi rabbal alamin. Rabbal alamin sai zamanto alal madhi, kina alhamdulillahi amdahu rabbal alamin. Amma dai qira'a ce shadda, ba a karanta da cikin sallah. Akwai waɗanda sun ka karanta alhamdulillahi rabbul alamin, ita ma qira'a ce shadda. An gane ko? Asalin shi a nahawunce alhamdulillahi huwa rabbul alamin. Abin da yasa muke kawo qira'a shadda, saboda gakka ji qira'a ce shadda ka ce a larabci ba ta da fuska. A'a, wani lokacin a larabcin ma tana da fuska, saboda da wannan ne wasu ke ƙoƙarin su ce ai wagga qira'a ma ba ta da asali kaza kaza. A'a, qira'a ce shadda, ba ta cika sharuɗa ba, amma wani lokacin tana da fuska a larabci. In baka san taujihin ta ba, ka kamma bakinka. To kaji shubhar da za a iya kawowa don saboda kai hattara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da za mu diba, akwai magana da ya kamata mu yi ta ƙarshe daga gare ta, tun da lokacinmu ya kai sai mu dakanta. Wajen karin karanta alhamdulillahi akwai kurakurai da muke aikatawa. Don ita Fatiha bai dace ma mu wuce ta ba sai mun fitar da kurakuran da muke yi a lokacin karatunta. Don Fatiha rukuni ne cikin sallah, farilla ce ko?
Ko mai ƙawa'idi ya ce wa qira'atul fatihati, da karatun fatiha, bari mu ce fatiha, farlun farilla na. To ko in ce an ce farilla na sai ka karanta, kuma in ka karanta sai ka karanta daidai. To na alhamdu dai lillahi rabbil alamin akwai kurakurai da muke yi masu yawa, duk da yake tana yiwa mu bari in mun zo ƙarshen surar a tunatar da ni, in mance sai a yi bayani kan wannan. Kaga alhamdu, kuskure yana farawa tun daga al, lamun ba ta daga cikin huruful qalqala. Muna ji da kyau? In an ce huruful qalqala mun san su guda biyar ne: qutbu jadin, qutbu qafun ta'un ba'un jadin jimun dalun. In ba su adda sukuni ba, ba a yin qalqala. Jadin ɗin nan kasratai na an kai ga ce akwai nunun ciki. To kuskure na farko, lamun, lamun ba a yi mata kalkala. To wani kuma saboda jin daɗin ƙira'a ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu kuskure na, lamun ba ta daga cikin huruful qalqala. Alhamdu, alhamdu, da ka ce alhamdu kalkala ce, kuskure na. Gakkai kuna da muka ce a'a wata ƙira'a ta, babu wata ƙira'a da ta inganta da ta ce ali. Ka san wani wayo gari sai ce ai ba da ƙira'a da karanta da karantawa ba. To a duniya babu wata ƙira'a da ta inganta da ce alhamdu. Na biyu, kuskure na biyu, lamun in ta zo cikin sunan Allah, ismul jalala, in ta gabace fatha ko damma sun ka gabace ta ana tafhimin ta, Allahu. Amma in kasra ta gabace ta sai a yi mata tarqiqi, bismillahi. To ba a cewa alhamdu, banda sunan Allah babu wanda da wannan hukunci, ba a tafhimul lam a nan. Alhamdu, hamdu, ham, ham, ha ƙarami in ji malam Bahaushe. Akwai ha babba, akwai ha ƙarami, akwai ha ƙarami mai ruwa. To wanga ha ƙarami na wanda bai da ruwa. To shi ha babba wanda muka ce ma haƙuri, nan yake hita, nan dibo nan, wanga dan kusan ramen ga ha ha ha. Ha ƙarami shi ko nan yake hita, nan ha ha ha. Shi ko ha ƙarami mai ruwa nan yake hita, ha ha ha. Kowane harafi an san mahitar shi. Shi yasa ko cikin duhu kaka karatu in makaranta daidai ba, wallahi wanda ya san mahita ya san baka daidai ba. To dan haka ba a cewa, kuskure na gaba, ba a cewa alhamdulillahi. In ka ce alhamdulillahi ka mai da shaha babba, kuma in ka yi da gangan ka san ma'anar shi ka ta musulunci. In ka ce da Hausa, tunda alhamdu na muka ce shi kenan, wani an tashi lahiya lahiya lumi ya harkoki alhamdulillah, wannan can na cikin Hausa, amma a larabci cikin Qur'ani bai yi. Domin alhamdu daga alhumudu na, alhumudu kuma shine bushewa. Wa taral arda hamida, zaka kasa ta bushe. To in ka ce alhamdulillahi, bushewa ta tabbata ga Allah. Allah na bushewa? Tau. Wasu kuma sai su ce alhamdulillahi, hamdu, kaga sun zo nan kha. Shi kuma in ka ce alhamdulillahi, ka ce Allah ya suma, ko ka ce Allah ya mutu. Domin alkhumuda tana nufin suma ko mutuwa. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. In ka ce alhamdulillah, ka ce Allah ya so mai ko ya bushe ta yi, to ka ji wani kuskure. Haka lokacin ma ya ƙari. To alhamdulillah, bari mu yi a gurguje, duk da yake in an kai ƙarshen sura kamata na yi mu yi shi gaba ɗaya a wannan ɓangaren. Alhamdulillah, kuskure na biyu na gaba, mimun ba ta daga cikin huruful qalqala.
Ba a cewa alhamidu, hamidu, kalkala ce. Za a ɗaure shi cak. Alham, ham, ham. Alhamdu, dalun ne, yana da domma. An gane ko? Menene domma? Menene fataha? Menene kasra? Menene sukuni? Ina tambayar ka saboda Allah. Ga ni amsa. Lokaci zai tafiya kuma ba mu ƙari ba, amma ga ayar dai mu ɗan yi ƙoƙari ita dai ta ƙari. Kai ga ganin ka kawai da yawan gafa alifun fataha a kamar da aka makaratu, alifun kisra'i, alifun damma'u, a i u, in ji an yariya sai a taho tun daga makaranta sai gida. Waɗannan abubuwan da ka gani ba haka ne an ka ɗora su ba. Kowane akwai dalilin ɗora shi. In baka sani ba an kai ma tambaya cewa wallahi ban sani ba sai na bincike. Ka gudu. Ka wani yanzu ya kawo maka tambaya ka tai wajen kame kame, shi ko dama ya gano gaskiya son da ya kai gani. Ita fatha daga fataha ne, tana nufin an buɗe. Haka ne ko ba haka ba? Kasra tana nufin karya abu, shi ko abu in an ka karya shi ƙasa yake yi. Domma kuma tana nufin dommu shay'i, a tattaro abu. Shi ko sukuni da ake ce ma sukuni ko jazma, sukun shine kwantawa ko tsayawa abu cak ko natsuwa. Shi kuma jazma tana nufin ɗaurewa. To in an ka ce fatha, lokacin da za ka faɗe ta bakinka zai buɗe ne. A, ba, ta, tha, ja, ha, kho, da, za, bakinka na buɗe. Kasra kuma ana nufin bakinka zai kariye yayi ƙasa. E, B, T, C, G, H, Khi. Domma kuma tana nufin dommu shafataini, labbanka za su game su ta yi gaba. U, bu, tu, su, ju. Shi ko sukuni ko jazma, an kira shi jazma, jazmul hawa ko sukunul hawa, lokacin da zaka yi shi iska zai tsaya cak, sakanal hawa'u, domin lokacin da kake magana gabanka suna sarrafa iska ne. To in ka ce am, to ka ji dalilin sa musu suna, kaga wani sabon aiki na. To alham, ham, du, dhammu shafataini. Lillahi, lamun kasra, li yayi ƙasa. To kaga wani in ya taho alhamdulillahi, kuskuren da yake yi bai dhammu shafataini kaɗan na ne, alhamdulillahi, alhamdulillahi, lamun kasra, lillahi, ya kamata a ji an yi ƙasan nan, sai shi kwance ƙasa ya maida tara'un, ya ce alhamdulillahi. Wani kuma shi maida ta dal, shi ce alhamdulillahi. Shin babu ko akwai? Alhamdulillahi. Lillahi ha babba ne nan yake hita, lillahi kuma maddu tabi'i ne, ba a jan shi ƙwarai hiye da biyu. Ba a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kun gani wallahi in ga karatun gadi an ka tsaya karatu na tsiran. To lillahi dai a gurguje, hi ha babba ne, ba a cewa alhamdulillahi. Ka san wani jin daɗin ƙira'a ta shi kai sai ya mai da ha babba ya kuma ha ƙarami, sai ka ji ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi, Allah shine wanda ya bayyana la hayaluhu, ko Allah da al-mulih ne kenan, kamar wanda ya naci, ba suna Allah ba ne. Wani kuma sai ya maida shi ya'un, alhamdulillahi rabbil alamin. Lai shine wanda ya lankwashe. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab. Kana ce ba Allah ya lankwashe, Allah ba karhe na ba ku kartu. Wani kuma ya maida shi mi fa'un, alhamdulillahi rabbil alamin. Lafi, lafi shine wanda ya lulluɓa, laffa ya luffu ko multaf. Ka ce Allah ya lulluɓa ko ya sha kwana, laffa ya sha kwana. Ina Allah zai shan kwana? Wa Allah ga tsoro balle Allah shi kwana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi, wani ma nunin shi ka karawa shi alhamdulillahi rabbina alamina. Rabbina, rabbil ne, rabbil lamun tana da sukuni, nan ma babu kalkala, ba a cewa rabbil alamin. Alamin ainun ce, ainun kuma nan take fita, alhamza kuma nan take fita, a a a, ainun kuma nan a a a.
Ba a ce alhamdulillahi rabbil alamin, a nan ne kuskure na ainun a alamin. Kuma maddu tabi'i na ba a jan shi da biyu a ce alhamdulillahi rabbil alamin, a'a, alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin, min, nunun ce ƙarshe, intabe, nunun ce ƙarshe, ita ko nunun nan take cenen harshe, jiya mun faɗa, ya dangane nan. Shi ko harafin in an kai sukuni daidai wurin shi iska ga tsayawa cak. An, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Wani kuma sai shi bar baki ne ya buɗe, sai shi ta hitar da iska, alhamdulillahi rabbil alamin. To ko Fatiha mun ka tsaya mun ka koyi karatun ta, ai mun gyara maka mu. To don haka jama'a, ilimi yana buƙatar tahsilul ilmi, yana buƙatar mu tsaya mu yi karatu mai kyau, yana buƙatar mu tsaya mu yi gwargwado. Wanda ya iya wani abu cikin mu, in yana da ilimin na an san ya iya, a bari ya koya masa saura, saboda ci gaban musulunci shine gaban mu. A iya kuma duk inda ka tahi baka jin tsoro, shi daidai. Ba ka cewa mutane ba su iya karatu ba, in an kai baki kuma ka ce wani shiga bai ba da sallah ba, kai gaskiya ba fa. Ko ka tai kana bako wani wuri a ce aka maka Allah bismillah, ce a ai shikenan wani ba da sallah, ina dan je yar gajiya. Kai ko tsoron kanka ka shiga cikin karatu, yalla akwai wani gogaggen alaran mai hijja ka gehe ya maka daidai daidai. Allah ya kyauta. To yan uwa, lokaci ya kai ƙarshe, nan za mu ja burki sai gobe idan Allah ya kaddara muna cikin masu rayuwa. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.